Da ɗumi-ɗuminsa, Mansura Isa ta fito ta yi kaca-kaca da matasan masana'antar TikTok da na Kannywood. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne fa za ku ji cewa an hangi wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu shi ne ke trending na wannan shahararriyar 'yar masana'antar TikTok ɗin nan kuma shahararriyar 'yar masana'antar Kannywood, wato Mansura Isa, inda ta fito ta yi kaca-kaca da iyayen da suke barin 'ya'yansu suna yin abin da suka ga dama a masana'antar TikTok, musamman ma yaran da suke tasowa yanzu, inda dai ta yi jan hankali ga 'ya'ya ko kuma dai 'ya'ya mata da maza, domin kuwa duk wanda ba su yarda da shi ba ko kuma dai suke ganin yana nuna musu wani alamu na banza, to fa su yi nesa da shi, domin kuwa fa wannan ba mutumin arziki ba ne, cewarta. Inda dai ba komai ne janyo wannan magana ba sai wata magana da aka jiyo ta sama-sama a Brekete Family, inda dai shugaban Brekete Family ya kawo kes ɗin gabansa, inda aka ana zargin ko kuma dai an tabbatar da cewar fa wani malami yana koyawa ɗalibansa wannan ɗabi'a ta luwaɗi. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Assalamu alaikum, na sake dawowa. Wannan bidiyo ɗin in kuka ga dama za ku iya kunnawa 'ya'yanku in kuna jin kunyan su, za ku iya cewa su kalli wannan bidiyo ɗin. Duba ga rates ɗin abubuwan da yake faruwa da yanzu, dole ne mu koya wa 'ya'yanmu yadda za su iya kare kansu. Yadda za su iya kare kansu akan abubuwa da yawa da ake wa yara da ba su san cewa is not normal ba. Because wasu iyayen suna jin kunyan 'ya'yansu, akwai wasu iyayen da suke bin al'adan da wanda za su ce ba za su kira suna dan fari ba, ba za su yi mu'amala da dan fari ba, ba za su je inda dan fari, dan farin su ma ba zai zauna a gidansu ba, sai dai tafi gidan kakanninsa ya zauna, because wannan al'adar su ne da suke, wannan ba addini ba ne ba. Abu na farko kenan da nake son ku sani. Wannan shirme kuke yi, kuna bata kanku lokaci ne, bai zai kara muku komai ba, ba zai rage muku kunyi ba. Akan cewa ku ce kuna jin kunya dan fari, ba za ku mai magana ba, ba za ku nuna mai ya yanayin rayuwa ba, sai dai wasu ɓata gari a waje su ɓata rayuwar 'ya'yanku. Abu na ɗaya da nake son yi magana da shi, ina son magana da ku ƙananan yara. Wannan bidiyo ɗin naku ne daga shekara kai daga yaron da aka haifa yau, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, har shekara 15. Ina son in gaya muku, akwai irin taɓawa da mutum zai muku, akwai irin kallo da mutum zai muku, ba ga mace ba, ba ga namiji ba. You people have to be very careful. Akwai irin yadda namiji zai taɓa ku da zai ce a 'yata normal ne. Akwai da namiji zai muku haka, ya muku irin taɓa, ya taɓa ku yana haka, is not normal. Akwai irin kallon da namiji zai gaya muku ce ya kike 'yata, normal ne. Akwai irin kallon da namiji zai muku ya haka, to ku sani is not normal. Akwai yanda namiji zai ce, duk namiji da ya ce muku ku zo ku zo na akan cinyansa, ko ke mace ce ko namiji ne kai, wani ya ce maka zo ka zo na akan cinyata, ka ce no, ba kyau zama akan cinyar wani. Kai ko da kanin babanka ne ko kanin mamanka ko abokin mamanka ko abokin babanka ko makocinku ko mai aikinku ko mai dafa abincinku ko direban ku, ko an aike ka kasuwa ko kun je kasuwa da wani, ko wani a kasuwan ya ce zo nan, zo ki zo na akan cinyata, ko ya ce zo kai ka zo na akan cinyata, ku ce no, ba za ku zo na akan cinyansu ba. Sannan kuma akwai yanda namiji zai zo ya fara taba ku yana shafa ku, ko ga namiji yana shafa ku, ku ce no. Mu ce muku ku ce no, ba ku yadda namiji ya shafa ku ba. Kar ku yadda ke mace karamar yarinya, kaki yadda namiji ya ce ki zo na ya wanke miki duwawu ko kin yi fitsari ko kin yi kashi, ya baki ruwan ya koya miki yadda zaki yi. Me na ce muku? Kar ku yadda namiji ya ce muku, dan na ga yara ƙanana yanzu ana yawan ba su waya kuma suna rayuwa da waya. Akwai wanda ba su yarda su ba 'ya'yansu waya, akwai wanda kuma suke dasa ba 'ya'yansu. To ga wanda aka ba su waya a hannu, I want you to know this: duk namijin da ya ce ku zo cewa ya yi fitsari, kun yi fitsari ko kun yi kashi, ya ce wai zai wanke muku duwawu, ku ce ba ku yadda ba. Kuma ba kowace mace ce za ku yadda ma ta wanke ba. A ba ku hannunku, kuna da hannu, kowa Allah ya yi shi da hannu, ya nuna muku yadda za ku wanke. Bayan kun gama, su sa muku Omo ko hand wash ku wanke hannunku. Yanzu akwai mugayen mutane a garin, especially ku yara masu talla. Yara masu talla, kuna da waya. Eh, akan wani zai muku yaudare ku, wani tsoho yana nan yana da cuta a jikin shi, Boka ya gaya masa ya je ya kwana da karamar yarinya, cutan zai koma jikinta. Sai ya zo ya ce miki, ya miki ƙarya, ya ce zai siyi duka kayanki gaba gida, zai baki kuɗi, ya koma da ke bayan kasuwa inda ake cin kasuwa, ya ce zai yi wani abu da ke. In kika yadda, kin gama da rayuwarki. Cuta ne a jikin shi yake so ya sa miki, shi ya sa ya ce miki zai siyi kayanki ko zai siye duka abubuwan da kike sayarwa. Ku yi hankali, ku san me kuke yi. Yara da kuke bara kuma ba a barin ku, ana barin ku da waya, kuna da waya kuma kuna kallon social media. Yara da kuke bara kuma, haka mutum zai je wani mai kuɗi ko wani almajiri ko wani talaka a nan zai gan ku, ya ce muku ku zo, zai ba ku bara, ku bi shi gida, ku bi shi gida. To in kuka bi shi gida, maganin kuɗi zai yi da ku. Duk arzikin da ke tare da jikinku, duk lafiyar da ke tare da jikinku daga baki ɗaya zai kwashe, ya ƙara wa kanshi arziki, ya baku ₦10, ya baku ku haukace, ku dinga yawo, ku a rasa inda za a yi ta yawo da ku asibiti. Kuna zuwa asibiti ba kuna ganin ƙananan yara, wahalar da halin da suke ciki. Ko malamin boko, ko malamin islamiyya, ko makocinku, ko ƙanin babanku, ko ƙanin mamanku, ko abokanan babanku, duk mutumin da ya zo ya taba ku a inda bai kamata ba, ya ce zai kashe ku, ƙarya yake yi. Dan ya san cewa asirin shi ya tonu za a kore shi. In ya ce in kuka faɗa iyayenku zai kashe ku, ƙarya ne, ba kashe ku zai ba. Ko ya ce zai kashe iyayenku, ko ya ce zai jiwa iyayenku ciwo, ya ce ka ku faɗa, ƙarya suke. Ku faɗa, you have the right. Ku faɗa, ku gaya mamanku ko ku gaya babanku. Kuma ƙalubale ne ko ake cewa wannan ga ku iyaye. Ƴaƴanku za su kira ku su gaya muku abu, ku ce wasu na ƙarya. You won't even investigate. Ke a matsayinki na uwa, what are you doing? Ɗanki ɗan shekara 1, 2, 3, 4, 5, 6, har 10, har 12, har 15, ba za ki ce masa buɗe min bayan ka in gani ba? Ke a matsayinki na uwa, once in a while ki shigar da 'ya'yanki, ki kalle su, ki tuba, ki shigar da su ɗaki, ki kulle ɗaki, ki ce a makaranta akwai wanda yake maka kallon banza, akwai wanda ya taba taba ka anan, akwai wanda ya taba taba ki anan, akwai wanda ya taba yi maka kaza, akwai wanda ya taba ce maka kaza. You need to investigate, you need to talk to your children, domin halin da ake ciki yanzu abin tsoro ne. Mu iyaye, wannan rayuwar da za ku ce muna kuna jin kunyar 'ya'yanku ya wuce fa. In ke baki koya wa ɗanki yanda ya kamata ba, wani a waje zai koya masa in a hard way, in a very harsh and hard way zai koya 'ya'yanki. Don haka ke a matsayinki na uwa, time to time in dare kulle ɗanki a cikin ɗaki, ce tuɓe, kalle shi daga sauci, akwai wanda yake taɓa ka, akwai wanda yake maka zancen banza a school ko a boko ko a islamiyya ko a wajen aiki ma in ɗanki yana zuwa aiki. We need to do this, mu arewa. I'm not talking this, ba zan yi magana nan da turanci ba, because yan kudu suna enlightening din mutanen su. Mu ma lokaci yayi. Me amfani social media din mu? Me amfani followers din mu da muke da shi? Ba za mu iya dinga koya ƴaƴan mu irin wannan abubuwan ba. Kar ki yadda namiji ya taba private part ɗinki. Ki san me ake kira private part ɗinki? Inda kike fitsari da inda kike kashi. In kika yadda namiji ya taba shi, to kin gama yawo, kin mutu a rayuwarki, kin mutu. Sannan in ya ce miki kaki gaya iyayenki, ki ce to, kina zuwa gida ki samu mamanki ki gaya mata. Ke kuma mama, in ɗanki ta gaya miki, ki yi bincike, kar ki ce ɗanki ƙarya take yi. It's very important. Ba zan taɓa mantawa ba, ina bacci, ɗana ya zo ya same ni, ya ce min, "Mama," Sultan ya ce, "Mama, Sudais fa yana wani wasa banza fa, yana wasa da ruwa, na ce bari yaƙi ka." Ina jin baccin na sani ce ka yaron nan yana da asma, bari in tashi, ban san me ke fa. Ina zuwa na ga tarar da kan yaro na a cikin bokiti, kafafuwansa na sama, yana fulfulful, yana neman inda zai ceci ransa. To ku yi imagining da na kori ɗana a lokacin nan, na ce masa da Allah tafi, ba wasa kawai yake, what is going to happen? Da na kore shi, da na ce ɗana ya manta kawai wasa yake yi da ruwa, wasa kawai, a lokacin da suna ƙanana, da what is going to happen? Da yanzu da wannan zancen da nake da ba shi zan dinga yi ba. A sai dai nake ce ina da 'ya'ya kaza, ɗaya kuma Allah ya masa rasuwa because of my negligence, amma Allah ya taimake ni, bana wasa da maganar 'ya'yana. Duk abin da suka ce, wallahi sai na yi bincike. In abin da na gama bincike ne zan bada haƙuri, zan ba da, amma fa sai na yi bincike. It's very important. Dan Allah iyaye, lokaci yayi da za mu tashi tsaye akan 'ya'yanmu, mu koya musu private parts in su ransu ne. In suka kuskura suka yadda namiji ko wata mace ta sa hannu ko ya sa wani abu mara kyau a gaban su, san cewa to sun mutu, sun mutu gabaki ɗaya. Don haka iyaye, mu daina cewa 'ya'yanmu ƙarya suke yi. A child of 2, 3, 4, 5, 10 years would not just come out and just say things da bai gani ba. Mu dai ba wani abu ba a fim muke yi ba, balle a ce 'yan fim ne suke koya musu ba. So in yaro ya faɗa, ku yi bincike a kai. This is very important. Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
To masu sauraron mu, a nan muka ƙarƙare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanunsu. Kun ga dai yadda Mansura Isa ta yi jan hankali ga 'ya'ya matasa da mata wanda suke tasowa fa da su dinga kula da su waye suke kusa da su. Domin kuwa fa Najeriya nan gaba ɗaya, duniyar nan ma ta zama ba ta da tsaro.
Domin kuwa dai yanzu malamin Islamiyya ne yake koyar da wannan abu, ko kuma dai in ce wannan ɗabi'a ta luwaɗi, inda dai ba kowa ne ya bijiro da wannan case ba sai shugaban Brekete Family, inda dai ya kawo case ɗin gabansa. Kuma muna alfahari da wannan bawan Allah, domin kuwa fa duk wata annoba in dai ta zo gabansa, to insha Allahu ta mutu. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku akan wannan labaru da muka kawo muku? Ku faɗa mana su a comment section. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe,